Wata mata ta samu nasarar haihuwar 'ya'ya ƙwaya ɗaiɗai har guda biyar a jere a asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke jihar Kano. Rahotanni a ranar Laraban nan, wato 25 ga watan uku na shekarar 2026, sun tabbatar da cewar mai jego Hafsatu Yusuf ta samu sauka lafiya da 'ya'yayanta ƙwaya ɗaiɗai jeri har guda biyar, kamar yadda idon ku yake gane muku. Al'amarin da ba kasafai ya fiye faruwa ba, musamman ma a Najeriya, wanda ya ɗauki hankalin al'umma da dama da kuma baiwa al'umma damar sanya mata albarka da fatan samun lafiya a gare ta, inda tuni gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin sanya hannu wajen kula da lafiyarta da kuma tallafawa rayuwarta da ita da jariranta da ta haifa ƙwaya ɗaya har guda biyar. Sai dai zuwa yanzu a wannan rana ta ranar Alhamis 26 ga watan uku na shekarar 2026, rahotanni kai tsaye daga ma'aikatar lafiya ta bakin mai magana da yawun ma'aikatar lafiya na Bilisi Abubakar sun tabbatar da cewar Allah ya yi wa Hafsatu rasuwa, wato mai jego da ta haifi 'ya'yaye jarirai ƙwaya biyar rigis a asibitin Murtala. Wanda ya tabbatar da rasuwarta yana mai bayyana rasuwar ta zo ne a daidai lokacin da ƙwararrun likitoci suka raja a kanta tare da ƙoƙarin shawo kan lafiyarta bayan wannan haihuwa. To amma tuni Allah ya karɓa abarsa, inda tun da farko mijin matar, wato mai jego Murgayya Hafsatu, Malam Sahu Nafi'u, da aka bayyana direban baburin Adaita Sahu ne, ya shiga farin ciki da shauƙi da godiya ga Ubangiji bayan samun albarkar waɗannan ƴaƴaye ƙwaya biyar da Allah ya bashi. Sai dai kuma yanzu a iya cewa ya tsinci kansa a cikin rashin jin daɗi da ɗaci na rashin matar tasa da Allah ya karɓa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.